صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ساء مثلا للقوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون. Wannan misali da Allah ta'ala ya ba da na kissa shi wannan malami Bal'amu ibn Ba'ura, a wanda ya lalace, Allah ya mai siffofi wanda suke munana. To shine sai Allah ta'ala yake ce ya Rasulullahi, ga ya ma Yahudawa, ga ya ma Yahudawa faqasusul qasasa la'allahum yatafakkarun. Ka gaya musu kissai, gaya musu don su tunani, su ce su san cewa abin da kake gaya musu Allah ne ke gaya maka. To shine Allah ta'ala yake cewa sa'a ya munanta maslan ga misali alqaumu mutane alladhina kazzabu bi ayatina, wanda ke ƙaryata ayoyinmu, wannan sun munanta. Wa anfusahum kanu yazlimun, kuma suka zama suna ainihin zalunta kawunan su ta hanyar ƙaryata annabawan Allah. A ƙaulu da ya ce sa'a masalan alqaumu, sa'a nan fi'lu madin ne li insha'i zammi. Dama ainihin da kwai af'alul madhi da kwai af'alul zammi a larabci. Af'alul madhi kamar irin su ni'ima, habbaza. Af'alul zammi irin su sa'a ko la habbaza. To shi sa'a nan fi'ili ne wanda aka yi shi dan zargi. To wa maflan tamizi ne gare shi. Dama da inda shi af'alul madhi ya zo ko af'alul zammi ya zo, yana buƙatar ya samu marfu'i gaban shi. Marfu'in nan wanda ke gaban shi fuska biyu gare, in ma dai ya zama fa'ilin shi, in ma ya zama a'a mubtada ne. Shi wannan fi'il zanni ko fi'il madhi shine labarin shi. Amma idan aka samu af'alul madhi ko af'alul zanni, amma sai aka samu tamyizi gaban su, shine fa'a maslan. To a cikin sa'a din da kwai lamiri mustatar wanda ke koma ma abin da ke fassara tamyizin, shine wannan. Alƙawmu nan fa'ilun ne ala hasbi mudafin, akan shahi mudafi, taqdiruhu sa'a masalul qaumi. Ka gani, kaga masalul qaumi ya koma ainihin mubtadan, ya koma ainihin labarin, ya koma ainihin fa'ilin. Wal maqsus bi dhammi nan abin ainihin keɓancewa da zargi, makhzufun abin shahewa ne, taqdiruhu masaluhum, misalin irin waɗannan mutanen, to misalin su ya munanta. A sannan Allah ta'ala yake cewa man yahdillahu
من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون.
Man yahdillahu fa huwal muhtadi wa man yudlil fa ulaika humul khasirun. Wanda duk Allah ya shiryar da shi, to shi ne shiryayye. Duk wanda Allah ya shirye da shi, to shine shiryayye. Wa man yudlil, duk wanda Allah ya batar da, fa ulaika humul khasirun, wannan su ne masu hasara. Allah ya kiyaye mu. A ƙaulu da ya ce man yahdillahu, hadha ruju'u lil haqiqati, wannan komawa ne ga haƙiƙa yadda Allah ta'ala ya halicci kowa da kowa. Dama Allah ta'ala ya yi shiryayye kuma Allah ya halakakke. Wannan da haƙiƙa kuma wa tasbitul lahu sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah na ba manzon Allah haƙuri sallallahu alaihi wasallam. Duk irin yadda manzon Allah ke kwaɗayin wane ka musulunta, wane ka zama musulmi, to man yahdillahu fa huwal muhtadi. Kisa can za mu samu can gaba Allah na ga manzon Allah innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. A ga irin waɗannan tasliya ce ga manzon Allah, ya rasulullahi, ba ka shiryar da wanda kake so, Allah ne ta'ala shi ke shiryar da wanda yake so. To irin waɗannan duk tasliya ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ban haƙuri ne ga sayyidina rasulullahi. A ƙaulu da ya ce fa huwal muhtadi bi isbatil ya'i, ay man yahdillahu fa huwal muhtadi waslan wa waqafan. In waslu zakai fa huwa al-muhtadi, wa man in Ca kai man yahdillahu fa huwal muhtadi, sai kai waqaf. To duk waslan waqafan zaka isbatul ya'i ɗin nan. A ainihin wannan bittifaqil qurra'i, dukkan malamai qurra'u sun haɗu a nan. Sannan Allah ta'ala yake cewa walaqad
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل وأولئك هم الغافلون.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. Allah ta'ala ce wallahi walaqad haƙiƙa wallahi zara'ana mun halitta, amma kalmar zara'a ai shuka ce. A fara'aytum ma tazra'un, amma nan ana nihin halitta din, domin ai babu wanda ke asalin halitta in ba Allah ba. To Allah ce walaqad wallahi haqiqa zara'ana mun halitta, shi yasa na malam basar ce khalaqna li jahannama kathiran min al-jinni wal insi, sai muka halitta ma jahannama kasiran masu yawa min al-jinni wal insi, daga aljannu da mutane. Nan Allah ya ce bai ce walaqad zara'ana li jannata ba, sai ce li jahannama. To ainihin dan a nuna mu cewa 'yan wuta sun yi 'yan aljanna yawa, shine kawai. Ainihin Allah ya ce walaqad zara'ana li jahannam, mun halittan ma jahannama kasiran. Allah ce ka san ko da abin da Allah ce kasiru, ji girman Allah amma ya ce kasiru, ji yawan halitta Allah gaba ɗaya gaba ɗaya. Idan Allah ya ga dama ba mai yawa bace wurin shi na iya ta hita yawa. Amma Allah ya ce walaqad zara'ana li jahannama kaseeran min al-jinni wal insi, aljannu da mutane. Me ya sanya? Lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zuciya amma ba su fahimta a gaskiya da ita. Wa lahum a'yunun, suna da idanuwa la yubsiruna, ba su kallo biha da wannan idan su. Me za su kalla? Dalaila qudratillahi, ainihin dalilan ikon Allah, Basra itibarin irin lura na irin diba ta lura. Walahumu azanu, kuma suna da hukunnuwa amma la yasma'una biha, ba sa jin ayoyin Allah wal mawa'iza da wa'azi sama'a tadabburin wa ti'azin, saurari irin na lura da wa'azuwa. Allah ya ce to ulaika, waɗannan gaba ɗayansu kal an'ami, kamar ma dabbobi suke, fi adamil fiqhi, wurin rashin fahimta. Yanzu in ka zo ka tara dabbobi kana koya musu da hallari ne za su gane? Ka sarke shi sau 1000, in ka ce ma akwai a taimaka alwala ba ta iya. To wannan kamar dabbobi suke. Wal Basri, kuma rashin lura. Nan basar ba na gani ba, rashin lura. Rashin lura, mutum ba basira, ba hankali. Kaga ko mutum za a aibanta a ce kamar dabba, wai bai da ma tamizi. Wal istima, kuma ba sauraron abin da zai amfani su. Kaga Allah na sifanta su da dabbobi ko? Sai ce kai bal humu abal, kai sun ma dabbobin bacewa min al'an'am, la'annaha, domin ita ai dabba ta dalabu manafi'aha, tana neman abin zai amfane ta, kuma ta harabu min mabariha, tana guje ma abin zai cuce ta. Wa haula'i, waɗannan mutanen da suka kai kansu wuta, yuqdimuna alan nari, suna gabata akan wuta mu'anadatan dan kangara kawai. Allah shi kyauta. Sai Allah ce ulaika, waɗannan humul gafiluna, kuma su ne rabkanannu. Allah kiyaye mu. A qauluhu da Allah ke cewa wa laqad zara'ana li jahannama kaseeran, ai bi hukmi qabdati ilahiyya, da hukunci na dimtsiya ta Allah, domin Allah ya yi dimtsiya. Sai mutum ya roki Allah ya sanya yana cikin dimtsar da Allah ya ce ‘yan aljanna ne. Allah dumtsa biyu yayi, dumtsa ɗaya ya ce ‘yan aljanna, dumtsa biyu ya ce waɗannan ‘yan wuta. Wannan hukuncin ƙabda ilahiyya, abinda aka dumtso mutum aka jiwa can zai. Allah shi kyauta. Hina qababa Qabdatan, lokacin da Allah ya dimtsiya dimtsiya, wa qala, ya ce hazihi lil jannati wala ubali, wannan dumtse dan su shiga aljanna naisu, wala ubali, ba zan kula da wani abu ba, ma'ana na gama komi za su sai sun shiga aljanna, komi za su duk irin yadda za su saba ma Allah, to sai kuma sun dawo bisa hanyar da Allah ke so, Allah ya sanya su aljanna. Ai kamar wancan hadisin ne na Abdullahi dan Mas'ud ko, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fasbiqu alayhi min alkitab. To abin da Allah ya rubuta shine wannan, fa ya'malu bi amali ahli janna ko fa ya'malu bi amali ahli nar, to shine wannan. Allah shi kyauta. A wala ubali wa qabada qabdatan, yadi yadi yadimci dimtsiya, wa qala, ce hazihi lin nar wala ubali, wannan na yi su ne dan su shiga wuta, wala ubali, ba zan kula ba. Kaga nan ko dan gidan wane ne, nan ba dan gidan wane, ko dan gidan wane ne kai, in baka bi Allah ba, in baka bi Allah ba, wata ainihin wata ainihin huɗu ba da tun liman yake yin ta, har yanzu liman na yanzu yana yin ta, in irin ta juyo sai ce annaru liman asahu walau quraishan habashiya. Ƙwarai ko, ƙwarai ƙwarai ko. Eh, na'am, yake cewa me wa qawlu da ya ce kasiran yukazu minhu anna ahlan nari aktsaru min ahli jannati, wa huwa kadhalika, haka yake, lima taqaddama, domin abin da ya gabata, min anna kulli alfin wahida lil jannati wal baqi lin nar. Duk mutum 1000 to ɗaya ne dan aljanna, 99 suna wuta. Amma wai kar ka ɗauka cewa mutum 1000 za a tara a yadda mutum ɗaya. A'a, idan duk an gama lissafin komai da komai, ‘yan aljanna na aljanna, ‘yan wuta na wuta, inda za a je a lissafa ‘yan aljanna, to za a ga ‘yan wuta sun linka su so 1000. An shi ne wannan. Dan kaka tsammanin ka gan ku kun kai ku 1000, sai ka ce yanzu nan mu nan ɗaya za a ɗauka. To kawai wani tunani ya zo maka, ba shi ba ne ba, lissafin ba haka yake ba. Eh, lissafin ba haka yake ba. Ah, to Allah dai tara sahabban manzon Allah dukkan su ba ‘yan aljanna ba ne ba. So su nawa ne? Kiyasin ma da malamai suka su nawa ne? 100,000 ne ko? Da 20,000 kuma da 4,000. To ba su haɗuwa wuri ɗaya? Ba su sallah tare da manzo Allah? Ba su tahiya jahidi tare da manzo Allah? To haka wannan gungun duk ƴan aljanna ne. Ina ƴan wuta suke? Suna can wasu wurare. Shine kawai. To duk inda kaga mutanen kirki wanda Allah ya yarda da su, komin yawan su in Allah ya yarda da su duk ƴan aljanna ne. Haka kuma in kaga mutanen banza kafirai, komin yawan su kuma da ƴan wuta ne. Eh, ka lura inda ake aikin alheri, inda ake yin aikin kirki, kai dai zaka auna. Makarantu da hilayen wasanni, ina ya cika? Wannan kaɗai ya ishe ka kai tamizi. Da makarantu da ake karatun addini, ake faɗakar da mutane za su san Allah, san manzon Allah, su iya addini. Da inda ake wasanni na rayu na holewa rayuwa, ina aka yawa? Wani abun kunya ran da na ji can tsakar dare, can tsakar dare ina zamne, ina ji an ce yi an yi ihu, ƙwallo ce ake, ƙwallo ake ce. Wannan abun kunya ya isa garin musulmi. Sha'ayar na alama Allah, ai ka ji azkaru na tashi, zikiri, karatun Qur'ani, salati ga manzon Allah, shine sha'air wanda ke gwada musulunci na motsawa. Amma yanzu wani ma in ka buɗe lasfika kana karatu, bai son wannan karatun, kana hana shi bacci. Amma in ɗan ƙwallo zai kwana 1000 yana kallon ƙwallo yana ihu, baka isa ka je ka hana shi ba. In ma ka je kai magana, wani yaro ya buga ma baki. Ƙwarai ku. To Allah shi kyauta. Ba mu ce dai ƴan ƙwallo ba ga inda suke, a'a, Allah kaɗai ya san halakake. Allah shi taimaka mu. A min ahlin nar wa kadhalika qawluhu da ya ce alhaq qadarahu ma ya qaddara wannan, wa huwa wa naziruhu, da abin da ke tsawo yayi ainihin wani ci wannan Fi yubsiruna wa yasma'una isharatan dan nuni ila anna maf'ula kullum mahzufun, maf'ulun kowannen shi an shaye shi. Lahum qulubun la yubsiruna al-haqqa wa lahum al-adhanu la wa lahum adhanun la yasma'una al-haqqa. A gane ko? La yafqahuna al-haqqa, la yubsiruna al-haqqa, la yasma'una al-haqqa. Duk kowane an shaye mafa'ulin shi, shine ma ya kaddara shi. A kauli da ya ce bal humu aballu, idrabin intiqaliyun, idrabi ne na intiqal, domin da bal ta zo to ta ake ce mai idrabiya, ma'ana kamar an ce ma bal kaza, to abin da aka gaya maka ƙyale shi, ka zo ka bibi wannan. Shi ake ce mata idrabiya. An idrabi ma'ana an cirato daga waccan magana an koma wata magana. Shi yasa Allah ya ce ulaika kal an'ami, aka ce kai wannan kamar dabbobi, suka ce kai bal ba ma magana dabbobi ba, sun yi dabbobi kida humanci. To in kaga sun ma tsaya ga dabba ai mai sauƙi ne, to an ce sun yi dabba, to shine idrabiya, idrabun ne intiqaliyun. Wa nuktatuhu, abinda ke nuktatul idrab, annal an'ama, dabbobin ni'ima, la tadril awaqib wal uqala ta'rifuha. Dabbobin ni'ima ba san ƙarshen su ba, ba salatu da awaqib. Duk tunkiyar da dabbar da aka halitta ba ruwanta, ba san za a yi tashin kiyama ba, ba sani ba. Amma dan adam wanda aka halitta ya san za a yi tashin kiyama. A ga fa qudumuhum alal mabari, kaga gabatan mutane akan abun banna, ma ilmihim bi awaqibiha, kuma sun san ƙarshen bannai, aballu min qudumil an'ami ala mabariha, shine mahi cutarwa daga gabatar dabbobi akan abin da ya cutar da dabbobi. Qaulu ya ce ulaika humul gafiluna, ay qalban wa sam'an wa basra. Wannan su ne mahi rabkana ga zuciyarsu da jin da kunnansu da idanuwansu. Wa hadhihi alamatu ahlin nari al-mukhalladina fiha. Wannan shine alamar yan wuta wanda suke abin dawwamarwa a cikin wutai, zuciyarsu ba ta hankalta, jin kunnansu bai ji, idansu bai gani. Wannan alama ce ta yan wuta, Allah kyauta. Sannan Allah ta'ala yake cewa me? To walillahi.